To masu saurare, a yau kamar yadda na faɗa muna tare da Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji. Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji, barka da zuwa.
Yawa Malam Jamilu, barka ce.
Muna matuƙar farin cikin samun ka a wannan fili namu na musayar basira. Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji, ka yi maganar abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ga su kuma shirin namu dama sunansa musayar basira.
Na'am.
Wanda yana da tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa, wace irin baiwa Allah ya wa mutum da kuma yadda zai amfanar da wasu.
Na'am.
Wannan abu ne mafi muhimmanci da ya ja hankalinka wajen ware shi wannan ɓangaren da ya shafi ƙwaƙwalwa ka je kai gogewarka a kai.
Na'am. To alhamdulillah, ni mutum ne mai son binciken, wato na duba na ga duk gurin da nake so na je, gaskiya ina so ya zama na cewar duk abin da zan yi ya zama wato ban zama ɗan kallo ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Wato haka nake gaskiya a rayuwata, ina so duk inda na je wato kada na zama ɗan kallo.
Na'am.
To sai ya zama na cewar ina da, duk da cewar ita ƙwaƙwalwa ɗin tawa tana ɗan tafiya a sannu sannu ne. To amma sai da mana cewar ina da son na samu abu wanda yake mai wahala sai na yi shi don na gane shi. Duk wanda ya san harka abin da ya shafi likitanci ko ma wanda bai sani ba, ko da mutane wanda suke abin da mutum ya san daga an ce ƙwaƙwalwa to ana maganar wani abu wanda yake mai wahala.
Haka. Haka.
To gaskiya wani abu ne mai wahala. To da na fahimci cewar wani abu ne mai wahala, kuma ya zama na cewar musamman a ɓangare namu na Najeriya da kuma musamman wato ɓangare namu na Arewa, wato ba mu da mutane da yawa da suka san wannan ƙwaƙwalwa ɗin.
Mm. Haka.
To da na ga haka sai na ce to abin da ya kamata na yi wa kaina shine na zo na yi ƙoƙari na ƙware na san ilimin yaya ƙwaƙwalwar ɗan adam take aiki. Idan na san wannan, to tunda ita ƙwaƙwalwa ita ce wato direba wato ainihin na jikin ɗan adam gaba ɗaya.
Mm. Haka.
To idan na san wannan, ina ganin na farko zai taimaka min a wajen gane wasu ɓangarorin, sannan na biyu zai taimaka wajen cewar an samu wani mutum wanda ya zama da cewar ko kuma a cikin na mutanenmu an samu wanda zai zama ya ƙware a wannan ɓangare.
Mm.
To ina ganin wannan zai taimaka gaskiya. Duk da dai cewar abu ne mai matuƙar wahala, but alhamdulillah zuwa yanzu dai har yanzu a matsayina na ɗalibi mai koyo ina nan ina ta ci gaba da, kuma alhamdulillah ana samun ci gaba akan haka sosai sosai.
Ganin cewa ka kai har matakin digirgir kuma abin nan ka yi bincike iri-iri da sauransu. Idan za ka yi wa
To tunda tana cikin kai, gunda yake a waje wanda yake da saurin kusa da ƙwaƙwalwa shine ido.
To.
Kuma kamar yanzu yanda masu kallo suke kallon talabijin da ni da nake kallon ka da kake kallo na, ai abu ne da cewar wato abin da kake kallo, ni ɗin da kake kallo da kai da nake kallo, yanda muke gani ɗin ƙwaƙwalwa ce duk take sarrafa yaya ake ganin.
Eh. Ikon Allah.
Yanzu da za a bar idon ka lafiya lau sai aka koma ƙwaƙwalwa, akwai wani ɓangare da za a cire mata ko kuma a ɗan taɓa wani guri nata. Daga an yi wannan, gashi idon naka ba abin da ya same shi, amma ba za ka gani ba ko ba za ka gani da kyau ba.
Ikon.
Saboda ita ƙwaƙwalwa tana da ɓangarori da yawa wanda lokaci ba zai ba mu damar mu ta bayana ba, amma tana da ɓangaren gaba, tana da ɓangaren baya, tana da kuma sashe-sashe.
Mm. Mm.
Na farko dai ita a yanda take ta rabu biyu, wato ɓangare biyu da na dama da na hagu.
Haka. Yawwa. Mm.
To sannan of course kowanne a cikinsu yana da gaba da baya.
Haka.
To baya shine yake da wato ainihin alaƙa da ido. So idan ido ya ɗauki hoton abu wanda ake so a gani sai ya kai wannan bayan, wannan bayan ne zai fassara shi ya nuna yadda yake.
Mm.
Wani abun mamaki shine duk yayin da ainihin ido ya ɗauki hoto yana ganin abu, idan ya ɗauke shi a yanda idon ya tafi yana ɗaukansa ne a juye.
To. Ikon Allah.
A juye yake kai shi, ana ce mashi inverted image.
To.
Idan ya kai ƙwaƙwalwa ɗin nan a bayan nan duk ake samun da sinadarai da za a samar da wasu abubuwa da za su faru, sai a juye hoton sannan a bashi iya tsayinsa da dai duk abin da ya abin nan.
Mm.
Wannan duk ƙwaƙwalwa ce take yi.
Ikon Allah.
To wannan ya nuna wato idan ka gani, amma abubuwan suna da yawa ne, wannan ɓangare kaza da sauransu. Gaskiya suna ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke bani mamaki akan yadda ƙwaƙwalwa take aiki, da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala da ya zama na cewa yayi mu musulmi, da kuma Qur'ani yayi bayanin da dama irin waɗannan abubuwa ɗin da sai mutum ya zo ya karanci wannan zai fahimci abubuwa haka.
To kamar kafin mu abin nan, musamman ka yi bayanin cewa Alkur'ani ya yi bayanai da sauransu, wanne irin muhimmanci yake da shi kenan ga musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba ya kasance suna yawan karanta Alkur'ani kuma suna gwada bincike da sauransu domin ƙara ilmantar da amfanar da jama'a game da irin waɗannan abubuwa da kake bayani a kai?
To wannan wani abu ne wanda ba ɓoye ba, musamman idan mutane suna wato duba tarihi na wasu abubuwa da ke faruwa.
Na'am.
Zan ba da wani misali wanda shi ma zai kawo mana wato ko kuma zai maganin wannan abin.
Na'am.
Akwai wani babban likita wato a ƙasar Canada wanda ya rubuta wani littafi a ɓangaren ana ce mashi human anatomy.
Na'am. To. To.
Shi a wannan ɓangare ɗin wato shi kuma ɓangare ne da wato yana taimakawa shi ainihin wannan physiology, tunda shi ne shi kuma wato yake ba da Yaya tsarin jikin ɗan adam ɗin yake. Mu mu faɗo aikin su kuma su gaya mana yaya ya kamata.
Mhm.
Na farko su ce maka hannunka yanda yatsun suke, yaya hatta naman ma da yake ya yake, ina yake, da dai sauransu dai.
Mm. Eh.
Wanda of course duka wanda yake yin ainihin aikin likitanci ɗin da dukanmu da ake abin nan za a karantar da kai a matsayin kwasa-kwasai a wurin.
Haka.
To wannan bawan Allah ɗin shi ya yi a cikin wannan ɓangare nasa, to kuma sai ya shahara a ɓangare wani abu da ake ce mishi embryology.
To.
Embryology ɗin wato abin da yake nufi shine harkar da ta shafi daga ranar da ya zama na ɗigon mani ya zama na cewar ya fara girma, wato yayin da aka samu haɗuwa mace da namiji ya zama na aka samu ciki.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan ɗigon manin da ya zama zai fara zama ɗa daga ranar da aka kafa shi a cikin mahaifa ya fara har zuwa ranar da za a haife shi, wannan wata 9 kamar yadda aka irin aka fi sani.
Eh. Eh.
Kuma kamar yadda Qur'ani ya bayani ya ce ainihin daga kaza, ainihin daga jini zai koma, daga mani zai koma jini, daga jini zai koma tsoka, daga tsoka zai koma da sauransu dai.
Na'am. Jini.
To shi wannan mutumin ɓangaren abin da ya fahimta kenan, kuma abin da ya karatu kenan. To har ya rubuta wani littafi ainihin yana ce mishi The Developing Human.
Na'am.
Sunan wannan mutumi Professor Keith L. Moore.
To.
Yawa mutumin yawa shi mutumin ƙasar Canada ne.
Shi mutumin ƙasar Canada ne. Eh, wato arewacin Amurka kenan.
Na to sai mutumin nan ya zama na cewar a cikin bayanan naka nasa da yake da sauransu ya yi nisa, ya tsufa, an san shi ya san wannan ɓangare sosai. Sai wata rana aka yi wani taro, wato conference da ake cewa, ina ganin a ƙasar Saudiya ne.
To.
So ya samu ya zo haka da sauransu. So da ya zo ana wannan bayani da sauransu, sai wani bawan Allah ya gaya masa ya ce to ai wannan da abin da kake yi kamar wani sabon abu da ke gani, ai mun san wannan tuni ai. Sai aka ainihin nuna masa wasu ayoyi na Qur'ani da sauransu. Sai mamaki ya ce a'a shi fa bai da ba.
Abin ya bashi mamaki.
Aka ce abin ya bashi mamaki matuƙa a matsayin cewa wai kana nufin yanzu wannan abin da muke ta ƙoƙarin cewar a ai yanzu a shekara ta 2000 da kaza muka nemo kaza da waye, a ce ai tuni ai Qur'anin nan da aka saukarwa Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko hijirarsa yanzu shekara 1400 da wani abu a wani lokaci din da sauransu, sai ke ganin. To wannan ya zama na cewar sai sa ya je zauna yana ta bincike, sai ga ai waɗannan abubuwan wasu ma sai suka ƙara masa haske matuƙa akan abin da ya zama na cewa bai ma gane shi ba ma sosai. To wannan sai ya zama na cewar daga baya dai a taƙaice ba tare da wani ɓata mutumin nan ya musulunta. Har ya zo sai ya ƙara rubuta wani littafin irin wannan ɗin, amma sai ya zama na cewar ya sa abubuwa da dama na ayoyin Qur'ani a ciki.
Ikon Allah. Ikon Allah.
So wannan wani abu ne da cewar ya nuna cewar wannan ɓangare ɗaya kenan kawai, bangarori da dama mutane da dama suna fahimtar cewar wato yayin da mutum, to kaga wannan idan haka ne mu musulmi wato mu ya fi cancanta ya zama na cewar masu karanta Qur'ani ya zama na cewar mun fahimci lalle lalle cewar wato akwai abu aiki ja a gabanmu.
Na'am. Haka ne.
Abu ne wanda yake namu ne, mu ya kamata mu tsaya mu san shi sosai.
Yeah.
Tunda mutumin da bai san wannan Qur'ani din ba sai an bijiran masa da shi, kai kuma an ce ka karanta shi ma ko da yaushe.
Na'am.
To kaga in kana yi zai ga wannan ya taimake ka matuƙar ma gane abin da shi kansa kake, sai ka gane kanka. So wannan gaskiya yana da muhimmanci matuƙa, shi sa abu ne wanda ya kamata mu yi shi sosai, kuma kamata ya zama na cewar mu sanar da wasu wanda ba su sani ba akan haka din.
Eh. Haka ne. Dr. Rabi'u Magaji, ka koro bayani game da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, kuma mun yi magana game da abin da ya shafi a ɗalibai da sauransu. Ganin cewa kai ɓangaren gogewa ka abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ɗin nan ne, yaya ƙwaƙwalwa take misali taɓuwa game da yadda alal misali matasa yanzu ciki har da kuma ɗalibai sukan kasance suna shaye-shaye da wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba? Yaya tasirin wannan ɗabi'a tasu take ga kuma yadda ƙwaƙwalwa take aiki?
To ita ƙwaƙwalwa ko kuma abu ne da muka sani duk ɗalibi yana da buƙatar ya ga cewar wato karatun da yake yi ya riƙe shi ya ci gaba.
Mm.
Akwai abin da ya shafi jarabawa, in aka zo aka tambaye shi zai so ya zama na ya tuno da sauransu.
Eh. Haka.
To sai zamana ɗalibai da dama suna da tunanin cewar ai abin da ya kamata na yi shine da buƙatuwar cewa idan na zo yin karatu ya kamata ya zamana na samu watsakewa,
Mm. Mhm.
wato na watsake domin shine zai bani damar na zama na yi karatun,
Mm. Mhm.
na daɗe ina yi, don sai na daɗe ina yi sannan zan samu ya zauna.
Na'am.
To wannan sai sa sannan in mutum yana yi akwai abin da ya shafi kamar bacci, yaya zan yi maganin baccin yanda bacci bai zo ba da sauransu.
Haka. Yauwa.
To wannan sai sa wasu sai suke da buƙatar abin da ya shafi su sha wasu abubuwa waɗanda za su sa su watsake.
Na'am.
Wasu waɗanda suke ana ganin su kamar ba su da matsaloli, waɗanda ba su da matsaloli ɗin wanda suka shafi abubuwa da ake amfani da su yau da kullum.
Eh.
Misali kamar a ce abin da ya shafi kamar Nescafe haka, ko abin da ya shafi cin wani goro.
Haka.
Yanzu sai aka zo da wasu abubuwa, za ga akwai wasu abubuwa da ake ce musu energy booster.
Na'am.
Wasu za ka ji an ce wato wani kamar an ce kuzari suke karawa.
To. Wato kuzari suke haɓakawa haka.
Wani kamar ka ji an ce wani power horse.
To.
Yawwa, wato power horse, wato za ka samu ƙarfi kamar na doki da dai sauransu.
To.
To alal aƙalla akan wannan aiki din sai da mana muka samu damar cewar to mu dinga binciko irin waɗannan abubuwan mu ga ya tasirin su yake ga aikin ƙwaƙwalwa.
Na'am. Wannan bincike ne wanda kuka yi ƙoƙari a nan jami'a inda kuke koyarwa da sauransu.
Kwarai da gaske. Eh, ai a nan jami'a wato tunda akwai muna haɗuwa mu yi wato bincike kala-kala da waɗanda suke a ɓangaren abin da ya shafi wajen haɗa magani.
Na'am.
To sai da mana tunda abu ne wanda yake dama kamar yadda na bayani a wancan lokaci, kowa sai ya zo ya ba da gudunmawarsa.
Haka.
To mun yi wasu bincike bincike kala-kala akan irin waɗannan da irin waɗannan su amfani da wannan abubuwa. Sannan kuma idan aka samu matsala da ƙwaƙwalwa, magungunan da ya kamata a amfani da su, musamman tun da ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka, wanda yanzu har da ba na Afirka ba, kowa ya san akwai abin da ya shafi amfani da wato jike-jike na wato ainihin na bishiyoyi da tsirrai da sauransu wajen duk da dai dama tuntuni dama shi kansa magani dama ai ana samun sa ne dama daga tsirrai.
Haka ne. Haka da sauransu. Eh. So eh, haka haka.
Eh, to amma wanda suke ana amfani da su wato kata'an lokaci guda, misali a ce a haɗa kaza da kaza.
Eh.
So sai da mana cewar muna wannan binciken muga cewa to idan aka samu matsala na farko kaza da ake sha yaya yake, wato ya yake yi wa ƙwaƙwalwa tasiri.
Mm. To.
Sannan in aka yi haka, in ana so a yi magani, me da me ake haɗawa, wanda misali a unguwarku ko a garinku sai a ce dama mutum yana da matsala na ƙwaƙwalwa kaza, mutum zai amfani da kaza. To sai mu ɗauko shi mu gwada mu ga eh da gaske ne a ilimance in an yi amfani da shi zai yi aiki.
Na'am.
To sai muka gano na farko dai yanzu saboda rashin tsari na ilimi mai kyau da kuma wani lokaci a ce rashin tarbiyya da kuma rashin bayani ga al'umma akan matsaloli da ke faruwa da irin amfani da waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am. Eh, haka.
To sai da mana cewa mutane da dama wasu suna a maimakon ana cewa wajen neman gira sai a rasa ido.
Haka ne, akan rasa ido.
Wannan ne yasa da dama ɗalibai mutum zai zo ya zamana ya dinga shan wani abu, sai a zo wani lokacin an wuce yanzu shan abu guda ɗaya, sai a ɗauko wannan power house misali, sai a je a ɗauko Panadol, sai a je a ɗauko Alabukun, sai a je a ɗauko dai wani abu dai haka.
Haka ne. Sai. To fa.
Daga ƙarshe sai ka gama an koma a'a an fara shan wasu ƙwayoyi. Daga shan ƙwaya sai a koma ƙwayar da an san ma za ta cutar da sauransu. To a ƙarshe sai ka ga cewar ƙwaƙwalwar ta taɓu, saboda ƙwaƙwalwa tana da wani abu.
Na'am.
Kamar yadda na bayani, ƙwaƙwalwa ita ce direba na duk abin da ke faruwa.
Haka ne. Haka ne.
Na maka bayani ɗazu, hatta kallo da muke yanzu ita ƙwaƙwalwa za ta abin nan ɗinsa.
Za ta haka.
Shi sa ya zama a wancan lokaci shaye-shaye na abubuwa da suka shafi kamar su wiwi da ake faɗa da sauransu.
Na'am.
Wani lokacin za a ce wani ya sha wiwi, in ya ga wasu dabbobi ma sai tsuguna ya gaishe su, ya ce muna gaishe da su baba da sauransu.
Haka ne.
To wannan dai ya sa cewar yayin da mutum ya fara amfani da irin su waɗannan abubuwa ɗin na wanda suke sa watsakewa ba tare da mutum ya tsara lokacinsa ba. Na farko mutum zai hana kansa bacci.
Haka ne.
Mutum ya je ya gama yawo sai ya ce ai ni sai da ya gama yawo bai je ya yi bacci yadda ya kamata ba, saboda Allah ya tsara jikinka yanda akwai awanni da za ka yi bacci.
Haka ne.
Misali ɗan adam yanzu ya kamata a kullum ka samu bacci kada ya gaza awa 6.
Haka ne. Awa 6.
Eh, in dai ana so jikinka ya aiki da mai kyau.
To.
Wanda kuma ƙwaƙwalwa ce take lura da wannan. Idan ya zamana cewa ƙwaƙwalwa ya zamana cewar ba ta samun bacci yanda ya kamata, to akwai lokacin da zaka zo ka zauna kana so ka yi wani abu ba zai yi ba. To idan kuma ka takura mata ka ce sai ka takura mata sai ta yi, to ita kuma daga nan tun tana ɗauka tana ƙoƙarin sai ta daure ta yi abin da ka sa ta saboda wani sinadari da ka bata, to har sai ta kai lokacin da kuma za ta dinga ba da matsala.
Haka ne. Eh. To.
Kamar yadda misali dai aka sani da harkar kwamfuta, wanda ita ma an abin nan ne daga cikin ɗan adam ko kuma an kwafi yadda ƙwaƙwalwa da sauran suke aiki.
Haka ne. Haka ne.
Ta shi ake cewa ma mecece mai ƙwaƙwalwa ma?
Memory, na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Haka.
To sai da mana cewar har sai ta zo ta dinga wani lokacin zaka zo in kwamfuta abin ya yi samu matsala sai ta shutting down da kanta.
Haka ne. Ta gaji.
To yawa ta gaji. To haka ita ma ƙwaƙwalwa take yi. To sai da mana cewa a ƙarshe wato wani abu ne da ya kamata mutane lalle lokaci zuwa lokaci a dinga sanar da mutane akan na farko ita kanta ƙwaƙwalwa ya take aiki, me da me take da buƙata, yaya ya kamata idan ana so ta yi aiki mai kyau wanda za a samu ci gaba.
Mm. Mm. Na'am. Ya kamata ta kasance.
To duka irin waɗannan. To sai da mana akan wannan ne Allah ya taimake mu, Akwai wata ƙungiya da ake ce mata International Brain Research Organization.
To, wato ƙungiya ce mai yin bincike akan abu.
Ƙungiya ta a duk duniya wadda take lura da duk wani wato bincike-bincike akan yadda ƙwaƙwalwa take aiki.
To.
To wannan ƙungiya sai take taimakawa tare da wasu ƙungiyoyin da suke mara mata baya, amma ita ce babba. Sai ya zamana cewar yaya akwai wani abu da ake cewa duk shekara ana yi, ana ce masa Brain Awareness Campaign.
To.
Ana yin sa a duk shekara na wayar da kan jama'a.
Wato shiri ne na wayar da kan jama'a game da yadda ƙwaƙwalwa take aiki.
Duk ko ana yi a kowace shekara, wato a wata na uku, wato a watan March kenan.
To. Watan Maris kenan, eh.
Maris shi suka ware kamar yadda ake ware lokaci na yin wasu abubuwa ɗin.
To. Mm.
To a wannan lokaci ne mutane irin mu da sauransu za ka rubuta musu cewa kana so kai kaza, akwai abin da suka shafi takaddu da rubuce-rubuce da 'yan bayani.
Haka.
Wani lokacin za a je kamar a makarantu na sakandare, na firamare ko a jami'a din a tara mutane ta harkar ko lecture ne ko ta harkar dai wani bayani ko wani majigi yanda dai zai mana an yi wa mutane bayani kan yadda ƙwaƙwalwa take aiki.
Haka ne. Haka ne. Kan yadda ita ƙwaƙwalwa take aiki. Na'am.
Wani lokacin kuma sai a shigo da irin kamar irin waɗannan abubuwa ɗin cewa to ai idan ana shan kaza aka yi kaza ga abin da zai haifar da sauransu da sauransu.
Na'am. To.
So waɗannan suna taimakawa gaskiya matuƙa, don ƙwaƙwalwa tana da matsalar cewar wato yayin da aka gadan mata da shan wani abu akan ana so a yi abin da ya cancanta mutum ɗan adam zai iya yi, to sai ta kai lokacin da idan babu shi kuma ba za ta yi ba.
To. Mhm. Ikon Allah kenan.
Shine wato wani abu da ake cewa ainihin dai mutum za a zo a zama mutum ya zama dependent.
To.
Daga addiction sai mutum ya koma dependent.
Eh. To, mutum zai dogara sosai ga wannan abu.
Mutum zai dogara ne kawai idan babu kaza ba zan iya kaza ba.
Ba zai iya kaza ba.
Za ga cewar wani in bai sha, akwai waɗanda suna karatu idan ba sun sha wani abu na ko ƙwaya ko wani abun busawa kamar ko tabar wiwi ko wani abu ba sa jin daidai.
Mm. To kamar misali idan wani lokacin za ka ga idan jarrabawa ta yi zafi, na san ɗaliban malam na kallon sa wataƙila.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani lokacin za ka ga ɗalibi sai an ɗan hana ɗan abun nan kamar yadda ka faɗa, ɗan Nescafe ɗin da ɗan kofi ɗin da ake sha sai a ɗan ƙara yawansa, ko kuma ganyen shayi sai a rinƙa zuba guda uku guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Ya.
Eh, wannan duk wato yakan samu, amma wato abin da ke faruwa shi sa ya zamana a cikin ɗaya daga cikin abin da muke yi a campaign shine wato a nuna wa mutum, wayar da kan jama'a, a nuna wa mutum ita ƙwaƙwalwa in dai ana so ta yi aiki yanda ya cancanta.
Eh. Wato wayar da kan jama'a. Eh.
A ka'ida yanda Allah ya halicci ɗan adam ba shi da buƙatar sai ya sha wani abu kafin ya wani aiki.
Ikon Allah. To.
Amma sai aka tsara maka cewar to ai shi sa ya zama na sanin aikin, sanin yadda jikin ɗan adam yake aiki ya ba mu damar misali yanzu kamar da muka bayani ya kamata a samu alal aƙalla awa 6 na bacci.
Eh. To.
Idan ya zama na cewar ba a samu wannan awa 6 ba za a iya samun matsaloli.
Haka.
Ƙwaƙwalwa ba za ta yi aiki yadda ya cancanta ba saboda bata huta ba.
Haka.
Saboda komai kamar yadda ake da mashin da kameru da komai, yanzu ana ɗaukan hoton wani abu idan abu ya ja wani lokaci sai an kashe wannan sai amfani da wani.
Haka.
Wato sai an dinga samun yanda so sai an samu tsari.
To.
To rashin sanin yadda ƙwaƙwalwa take aiki shi sa ya zama na mutane ba sa iya gane me ya kamata su yi wa kansu tsari.
To masu saurare, kada dai a manta ana tare ne da gidan talabijin na Wisal, inda a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira muke tattaunawa tare da Dr. Rabi Abdulsalam Magaji, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a arewacin Najeriya, kuma masani kan ilimin sanayyar yadda jikin ɗan adam yake aiki.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
عيشوا الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفوا طريقا به الصالحون. مضوا للرشاد وحازوا العلا. ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى. هلم فسر في ركاب الهدى، عيشوا الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفوا طريقا به الصالحون.
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلما فسر في ركاب الهدى.
هلما فسر في ركاب الهدى وهدي الرسول إمام الورى وأقفو طريقا به.
Wisal Hausa TV, gaskiya gaskiya.
Dokin ƙarfe.
To, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Dr. Rabi Abdulsalam Magaji, kamar misali ɗalibai da ka ba da misali da waɗanda suke misali shan power house kace sunansa ko?
Na'am. Eh, power horse.
Power horse.
Eh, doki misali.
Ko kuma abin nan an jima har da su ko Valium ne da sauransu ma, da sauransu.
Eh, kasan suna da kala-kala ne, eh. Eh, akwai su ba ga su suna da yawa ne abubuwan.
Idan alal misali fiɗa za ka yi wa mutum, ka ce ga ƙwaƙwalwa ka ajiye ta a gabansa, ga irin illar da in ya shiga a nan ɓangaren yake da sauransu, wani irin fayyataccen bayani za ka yi ga mutane su gane wuri na guga abun nan a zahiri irin wannan shaye-shaye da suke illar da yake musu.
Na'am. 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 To alhamdulillah. Akwai wani ɓangare a ƙwaƙwalwar mutum wanda shi yake lura da abin da muke cewa riƙe abu.
To, to idan abu ya shiga ƙwaƙwalwa kamar an kai karatu sai ya riƙe shi gam.
Wato kamar abin da ake cewa memory. Idan abin ya shiga ƙwaƙwalwa sai ya riƙe shi. Na farko, kamar yanzu yadda muke magana da kai yanzu, akwai abin da muke cewa short term memory.
Na'am. To,
Wato abin da yake ba tare da in ya daɗe riƙewa wadda riƙewa na ɗan ƙaramin lokaci, na ɗan ƙanƙanin lokaci.
wato riƙewa na gajeren lokaci. Eh, na ɗan gajeren zango.
Yawwa. Sannan akwai abin da ake cewa long term memory.
To,
To tsakaninsu wani bigire ne wanda shi wannan short term memory, wato riƙewa ta ɗan ƙanƙanin lokaci, ita ce take tafiya ta koma riƙewa ta lokaci mai tsayi.
na'am. Wato riƙe bayanai na lokaci mai eh,
Ta riƙe bayanai na lokaci mai tsayi. Wato abin da ake nufi kamar na karatu, shi sa ya zama ba zai yiwu a lokaci guda mutum ya samu karatu ba.
haka ne.
Yau sai an yi, gobe an ƙara yi, gobe an ƙara yi, har sai mutum ya zama ya saba.
Na'am.
Idan da kawai yanzu za a karantar da mutum abu kawai, sai misali mai yawa mutum ya tashi sai kuma ya je wani abu, ba mamaki ya manta wannan.
Na'am. Haka ne.
Amma idan aka karrara, wato aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka nanata, to wannan sai ya zama ya ba da damar a riƙe.
Eh, aka nanata. Eh. To.
To sai ya zama cewar shi wannan wato tafiya daga riƙewa na ɗan ƙanƙanin lokaci zuwa na dogon lokaci, akwai wasu abubuwa da wannan ita ƙwaƙwalwa take yi domin ta sa ya zama wannan abin ya zama ya riƙu.
Eh. To.
To wannan hanyar, wato wannan tafiyar da ake yi, idan ya zama mutum yana shaye-shaye, misali akwai wani ɓangare da muke ce masa a Hausa dai ba zan iya cewa sunansa, amma muna ce masa hippocampus.
Haka ne. Na'am. To.
Shi wannan hippocampus shine wanda yake lura da ɓangaren abin da ya shafi wannan riƙe abu ɗin.
To.
To sai da akwai su sinadarai da ƙwaƙwalwa take fitarwa wanda su ne za su dinga canja bayani da ya shigo wanda aka riƙe shi a ɗan ƙaramin lokaci zuwa yanda za a sa shi ya zama ya tabbata, za a dinga samunsa da wuri, kuma nan daga ana so a tuno shi za a tuno shi saboda an yi shi, an yi shi, an yi shi.
To. Na'am.
To idan ya zama da su waɗannan abubuwa da ake sha sai su koma, idan ba ya zama na cewar an sha wannan abubuwan ba, ƙwaƙwalwa da wato a yanda take a ɗabi'ance ya kamata za ta iya yi wa kanta wannan.
Na'am.
To sai ya zama na farko ba ta yi bacci mai kyau ba, don haka ba ta huta ba, saboda komai yana da buƙatar hutu.
Haka ne.
To tunda ba ta huta ba, sai ka zo ka ce kuma yanzu kana so ka takura mata ta yi maka abin da za ta abin. To wani lokaci shine ɗalibai za su zo, ɗalibi yana jarabawa, maimakon ya rubuta an tambaye shi cewar yaya, misali, yaya za ka tafi daga Makka zuwa Jidda, sai ya zo ya ɗauka ai abin da ake nufi yaya za ka tafi daga Makka zuwa Madina.
Haka ne. To.
Sai ya zo ya wasafa maka labari cewa ai daga Makka in za ka tafi Madina za a tafi guri daga zai shiga ɗai da sauransu.
To wannan wato ma'ana dai ita tambayar ta yi gabas, ansa ce kuma ta yamma.
Shi ya yamma. To wannan shine. To sai ka tun ana samun wannan, ana samun wannan.
To. To wa ko wannan ce take sa wani lokacin za ga ɗalibai sukan ce ko malamai sun musu maguɗi ko rashin ashe ɗalibi shi wa kansa To.
To ai wannan shine shi ɗalibi shi yau kansa, saboda tun farko ya zama na cewa mutum bai tsau masa tsari ba. To shi sa komai yana da buƙatar tsari, ƙwaƙwalwa tana da son a tsara mata yadda ya kamata ta tafi da abubuwa.
Haka ne.
To idan mutum bai san yadda take aiki ba, bai san abubuwan da za su cutar da ita ba, kaga ba zai san yaya ya kamata ya tsara mata ba, me ya kamata bai mata ba da sauransu.
Haka. Haka ne. Haka ne.
So wannan aka samu wannan sai kaga cewa yana da abin nan. Kuma wajen riƙe karatu da sauransu akwai yanda duk ake yi, duk in aka maka bayani in ka san ƙwaƙwalwa, duk wannan zai baka dama ka fahimci ya ya kamata a musu. Wannan wani lokaci ne wanda mai ba, amma abin da nake so na janyo hankalin mutane wato ga ɗalibai shine wato na farko su fahimci, saboda ana so akwai wani abu da waɗanda suke koyar da ilimi suke faɗa cewar wai da turanci suna cewa One of the qualities of an educated person is to know many things about few things and few things about many things.
Yauwa, eh. Na'am. Haka. Haka ne.
Wato a Hausance, ɗaya daga cikin abin da yake sa'a mutum ya sami ilimi ko kuma mutum ya zama mai ilimi shine ya zamana ya san abubuwa masu yawa akan abubuwa kaɗan da kuma abubuwa kaɗan akan abubuwa masu yawa.
Eh, ilimi, haka ne. Kaɗan, haka ne. Abubuwa masu yawa, haka ne.
Yanzu misali, a matsayin wanda nake akan ɓangaren abin da ya shafi sanin aikin jikin ɗan adam, bai kamata ya zamana cewar ban san 'yan guntayen abubuwa akan abin da ya shafi siyasa, akan abin da ya shafi mai yiwuwa irin cinikayya da sauransu.
Na'am. Haka ne.
Wanda misali yanzu ko da an nuna a talabijin, misali an ce yau kasuwar kaza, kasuwar jari da ake faɗa misali, ai ta ci kaza, ba lallai na san ciki can ƙasa abin nan ba, amma zan san ai abin da ake nufi kasuwar jari ana nufin misali alal ƙalla yau na ka yaƙi da alhamdulillah.
Haka ne, eh, haka. Haka ne. Aƙalla dai ya kamata ka yaƙi jahilcin fannoni da ba. Haka.
Haka shi kuma a ɓangaren ka ka san shi kuma ciki da bai, yanda in ka zo za ka yi bayani, za ka yi bayani da yawa.
Haka ne. To.
To idan haka mutum zai yi, ya kamata duk ɗalibai da kuma duk ɗan adam ya kamata ya ɗan san wasu abubuwa waɗanda suke yaya alal aƙalla jikinsa yake aiki.
Suka shi.
Akwai abubuwa da dama a ilimance mu a matsayin mu wanda muke a ɓangaren abin da ya shafi sanin aikin jikin ɗan adam, muna cewa ba ko da yaushe ake buƙata a sha magani ba.
Yadda ake. To.
Akwai abubuwa da dama. Yanzu misali wani lokacin mutum zai zo ya samu likita ya ce masa ai kaina yana ciwo. Likita zaka ji ya fara tambayarsa, yaushe kai bacci, awa nawa kake bacci, aka kaza. Saboda wani abun ba shi da buƙatar magani.
Haka ne.
Abin kawai da ake buƙata sai a ce maka a'a, ai yanzu ka je ka huta, kai kaza da sauransu.
Haka.
Kaga wannan ya nuna cewa ai ya kamata an san aikin jikin ɗan adam ne.
Haka ne.
Rashin yin bacci da yake yi shi ya janyo matsala kaza.
Haka ne. Dan za ka ga kamar lokacin a waɗansu ƙasashe haka daban, a inda suka ci gaba, sai mutum ya je asibiti sai likita ya je ya ce ya sha ruwa, ya rinƙa bacci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ga wani lokacin mutane sun dawo gida ma suna ta ɓata rai cewa wannan likitan ko magani baya rubuta.
Na'am. Eh, wannan likitan kamar bai san aiki ba, da haka yake. To kaga irin wannan, to sai da ya kamata mutum ya dan san yaya alal aƙalla wato ya yaƙi jahilci kamar da ka faɗa akan yaya jikinsa yake aiki, musamman ƙwaƙwalwa take aiki, so mutum ya zama ya taimaki kansa akan wannan.
Na'am. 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 Haka.
Sannan su ɗaliban ilimi su kuma su fahimci cewar idan ana so duk abin da ake buƙata a samu ilimi da shi ya zauna, to sai an samu nutsuwa.
Na'am. Na'am. Haka.
To ita kuma ƙwaƙwalwa ba za ta ba da damar wannan ba sai ita ma an batta ta nutsu.
To.
To idan bata nutsu ba, shine sai an lura da yadda ake ta.
Na'am.
To in a cikin yadda za a lura da ita, kada a sha mata ko kuma kada a sa mata abubuwan da za su je su lalata ta.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani. So ina janyo hankalin ainihin su ɗalibai su sani duk wani shaye-shayen abin da ake ma wanda ya zama na misali kamar da na faɗa, kamar su shan ganyen ti, kaga ai wannan ba za ka ce wani abu ne ba ƙwaya ba ce misali.
Na'am. Na'am.
To amma yawan shansa shi kuma ya zama ɗabi'a da sai ka sha shi zai abin nan, kaga ya zama matsala, zai zama ya samu wato ya shafi aikin ƙwaƙwalwa.
Eh, zai iya yin tasiri a cikin.
So duka waɗannan wasu abubuwa ne da muna abin nan ɗinsu, muna ƙoƙarin mu yi bincike a kansu da ɗalibai kuma mu yi musu bayani da dai sauransu yanda zai mana.
To. To, kamar alal misali wanne kira za ka yi don haka misali ga iyaye da ma hukumomi game da yadda misali za a ƙara wayar da kan jama'a game da abin da ya shafi shi kansa ilimi, ko aƙalla mutane su yaƙi jahilci game da yadda ita ƙwaƙwalwa take aiki da sauransu da jiki da yanayin jikin ɗan adam domin samun maganin irin waɗannan ƙalubale.
To gaskiya iyaye wanda su ne na farko a wajen lura da mutum, tunda mutum kafin ya je makaranta yana tare da iyayensa, kuma bayan haka ko da ya dawo daga makaranta zai zo gida da sauransu.
Na'am.
Akwai aiki babba na wajen cewar su yi ƙoƙarin sanar da yaransu akan abin da ya shafi yaya jiki alal aƙalla yake aiki da ƙwaƙwalwa. To amma wannan ba zai samu ba sai su ma in sun sani.
Haka ne.
Sannan shi ma wannan ɗin kuma ba zai samu ba, duk na suna da alaƙa sai ita hukuma ta sa hannu.
Haka.
Yanzu kamar yadda na gaya maka, kaga waccan ai ƙungiya ce wadda take ƙoƙari a duk shekara ta ba da kamar 'yan takardu, ta turo da wasu takardu da 'yan littattafai na wayar da kan jama'a.
Na'am. Mm. Haka ne. Na wayar da kan jama'a da sauran. Na'am.
So wannan wani abu ne da ya kamata hukumomi a ƙasanmu su ma su yi amfani da waɗannan abubuwa na ƙoƙarin cewar gano kuma zaunar da mutane waɗanda suka san irin waɗannan abubuwa, a yi rubuce-rubuce da harsuna kala-kala misali, da Hausa, da Larabci, da Fulatanci, da dai yaruka da mutane ake amfani da su, a fassara su domin ya zamana cewa an samu ko kuma an yi bayani a gidajen talabijin, a gidajen rediyo, yadda mutane zai zama ya zama ruwan dare ana musu bayani akan yaya kaza yake aiki, yaya yake aiki, yadda wannan zai taimaka.
Haka. Na'am. Haka.
Idan ba a samu haka ba, a ƙarshe za ka ga cewar gaba ɗaya matsalolin suna komawa ne ga iyaye da Ita kuma hukuma ƙarshe.
Da kuma Haka ne.
Tunda misali yayin da ya zama waɗanda ya kamata a ce sun yi karatu sun zama su ne kamar da ake cewa yara manyan gobe, sai ya zama na cewa sun zo a ƙarshe kwakwalwarsu ba ta aiki yadda ya cancanta, wasu saboda shaye-shaye sun zama mahaukata.
Haka ne. Yadda ya kamata saboda shaye-shaye da sauransu.
Duka kaga wato burden ɗin, nauyin gaba ɗaya duk zai dawo ne ga al'umma gaba ɗayanta.
Eh, nauyin. To.
To kaga wannan wani aiki ne na hukuma, lalle ya kamata ta dage wajen wayar da kai. Tunda duk wani abu da ake so a yi, in dai ba a wayar da mutane a wato ainihin kan mutane ba, zai zama an samu matsaloli masu yawa. So gaskiya da buƙatar babban aiki akan yin haka. Na ƙarshe, jami'o'i da sauran makarantu su zama cewar ko da alal aƙalla ba a sa shi a cikin abin da ya shafi karatu ba. Kamar yadda ake da muka sani, akwai wani abu da ake cewa a jami'o'i ake yin general courses waɗanda kowa zai yi su, kwasa-kwasai gama gari wanda kowa zai yi, wanda zai zama ya taimaka mutum ya ba shi damar sanin wasu abubuwa.
Eh, haka, eh. Eh, wato kwasa-kwasai gama gari wanda kowa. Mm. Haka.
To ya kamata lalle a lura da su sosai. Ɗaya daga cikinsu shine a sa wannan abin da ya shafi duk wanda yake karatu, abin da yake so shine ya riƙe abin da yake karantawa, in an tambaye shi a jarabawa iya kawo, kuma ya zama ya fahimce shi.
Haka.
To mutum bai san yadda ƙwaƙwalwa take aiki ba, lalle akwai matsaloli. So wannan ni ina kira ya zama na cewar ga waɗanda suke lura da harkar ilimi, ya zama na cewar in za a san an samar da wani general course, wato course da ake yi na gama gari wanda ya shafi abin da alƙalla jikin ɗan adam yake aiki da ƙwaƙwalwa da sauransu, wannan zai taimaka matuƙa wajen bawa mai neman ilimi sanin me ya kamata ya yi, ya kamata ya sami ilimi.
Na'am. To, masu saurare, kun ji fa yadda jikin ɗan adam yake aiki daga bakin masanin yadda jikin ɗan adam yake aiki, Dr. Rabi Abdulsalam Magaji. Kada ku manta dai kuna tare ne da tashar Wisal Hausa wadda take kawo muku wannan shiri domin amfaninmu na duniya da lahira baki ɗaya. Kuma kada a manta muna gayyatar jama'a ko da yaushe su ziyarci shafinmu na sada zumunta, wato Wisal Hausa a shafin sada zumunta na Facebook. Muna godiya ga Dr. Rabi Abdulsalam Magaji bisa wannan gudunmawa da ya ba mu, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri da kuma shi Dr. Rabi Abdulsalam Magaji da ya zo ya mana wannan bayani, ni ne na gabatar da shirin Muhammad Jamilu Sha ake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.